Kama 'yan ta'adda barayin shanu mutum bakwai, an same su da dabbobi guda 44 wanda suka sato su, wanda yaran sun je sun hannanta ma ita a Wurno Local Government, tana hannunsu, wanda an tabbatar mana da cewa ta hanyar lambobin wayoyinsu cewa suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi Raba, Tureta da Dange Shuni.
Kwamanda Sale Dada ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincike kan wannan lamarin, za su gabatar da dukkan wanda ake zargi din a gaban kotu.
Suna da hannu a ciki na wannan kashe-kashen da aka yi da satan mutane da aka yi a nan kan hanyar Lamba Tureta, wanda duk mun san lokacin da aka yi wannan ta'addancin. Kuma abin haushi da zai daɗa ba wa mutane mamaki shine bayan kowane operation irin wannan, wai 10,000 ma ake ba su. A kashe mutum a baka ₦10,000. Shine babban takaicin ran dan adam yanzu 10,000 ka je zuyi wannan kashe-kashen, amma za a ɗauko 10,000 at the end shine za a ba su allowance ɗinsu.
Akan haka ya kira ga jama'ar jihar Sokoto da su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu inganci kuma a cikin lokaci domin kai ɗaukin gaugawa. Wasu daga cikin waɗanda aka gabatar ɗin wanda aka zanta da su sun karɓa laifinsu, a inda wasu kuwa sun haƙiƙa shi ƙasa cewa ba su aiwata waɗannan laifukan ba.
Ana tuhuma ta da kidnapping. Eh, amma abin ya tabbata haka. Eh, na inda an kai da ni da Durawa, kuma ni dai ban kashe kowa ba. Sannan ba riƙe da bindiga da an kai.
Yaro ya yi tuhuma ta ce ina kai ma mutane abinci daji. Tsakanina da Allah.
To ka san abin da aikin su wanda kai ma?
Su eh, lahiyayyi na suna nan yanzu, batun da aka da matansu da ɗiyansu da kowa suna nan. Tsakanina da Allah. In na ɓoye muku, na roki Allah in shida ta tatte gare ka ta dawo gari. Eh, tsakanina da Allah shi na sani.
Tukur Aliyu Arkilla, labaran RTB.